Wato a gobe ne za a yi tattaunawa ta biyu tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran a wato ƙasar Geneva. Wanda wato ƙasar Amerika ta ce a ƙasar Geneva za a yi, tunda wato tattaunawa ta farko ƙasar Iran ita ta nema a yi a ƙasar Oman, wanda tattaunawa ta biyu kuma ƙasar Amerika ta zaɓi wato ƙasar Geneva, wanda wato shi an ga wato ministan harkokin wajen ƙasar Iran har ya kama hanya, ya hau jirgi ya tafi zuwa ƙasar Geneva. To wannan tattaunawar tasu dai ana sa ran wato in dai har tattaunawar wato ta samar da wato matsaya, wato a tattaunawar da za a yi, ita ƙasar Amerika ta ce wato sai dai wato ƙasar Iran ta condemning ɗin nukiliya ɗinta gaba ɗaya ya dawo 0%. Ita kuma wato ƙasar Iran ta ce ita ba za ta dawo da shi wato 0% ba, amma dai ta yadda za ta rage shi ta dawo 1.5% ko kuma 2% zuwa 3.5% kamar yadda aka yi a baya. Ta ce amma ba zai yiwu ta dawo da shi 0% ba. Sannan kuma ta bayyana cewar ba za ta ɗauke shi ta kai kowace ƙasa ba, amma dai za ta rage shi daga wato a yanda yake, za ta rage shi daga kaso 60 ɗinsa ya dawo kaso 57 haka, amma ita za ta ajiye kayanta, ba za ta kai ƙasar Rasha kamar yanda aka yi wancan wanda ƙasar Rasha ta karɓe na ƙasar Iran wancan tattauna wancan lokacin ta ajiye a ƙasar ta. Ƙasar Iran ta ce ba za ta bayar da wata ƙasar ba. Haka zalika ta ce kuma kar a taɓa mata missile nata, saboda haka missile shine makaman da za ta kare kanta ko da nan gaba. Wanda kuma wato in dai aka yi tattaunawa nan, wato babban darakta na yaɗa labarai na ƙasar Iran ya bayyana cewar idan har tattaunawar nan aka cimma wato yarjejeniya, da yiwuwar ƙasar Iran da ƙasar Amerika su dawo hulɗa na kasuwanci a tsakaninsu, wanda wato za su dawo da kasuwanci kamar yadda ake a da, wato za su dinga cinikayya na man fetur da kuma gas da kuma sauran wato abubuwa haka, wanda ƙasar Iran da ƙasar Amerika idan har an cimma wannan matsayar akan nukiliya, wato za a iya dawo da cinikayya a tsakaninsu. Wanda muna fatan dai Allah ya sa tattaunawar nan ta haifar da ɗa mai ido. Kada ku manta, goben nan za a yi wannan tattaunawar zagaye na biyu. Sannan kuma wato abu na gaba, wato ƙasar Iran fa duk da wannan abun, wato ƙasar Iran bata saki da jiki da ƙasar Amerika ba, tunda ƙasar Amerika ita ma ta fara nuna wasu alamu da har ta ƙaro da wani jirgin yaƙin zuwa wato Gabas ta Tsakiya, wato sun haɗu da ɗaya jirgin nata, jirgi na biyu kenan. To duk da haka ƙasar Iran bata saki jiki da ƙasar Amerika ba, domin kuwa ƙasar Amerika a koda yaushe za ta wato iya canja ra'ayi. Kun riga da kun san shugaban ƙasar Amerika waye shi, wanda irin mutum ne. Wato muna fatan dai Allah ya sa tattaunawar nan ta haifar da ɗa mai ido. Wannan shine abin da yake faruwa, na ce bari in zo in kawo muku. Allah ya sa mu dace.